Zazzafar muhawara ta kaure a zauren Majalisar Tarayyar Najeriya, inda a wannan karon binciken mai mayar da hankali ne kan menene haifar ita wannan muhawarar da ake furta kalmar APC Ole.
ABC Ole! ABC Ole! ABC Ole! ABC Ole!
To shin ko menene ya zafi haka? Ole a yaren su Oduro yana nufin barawo, inda ita ko APC ta kasance jam'iyyar siyasa ce mai mulki a Najeriya. Idan aka ce APC Ole, ana nufin jam'iyyar APC mai mulki barauniya ce. To shi ina dalili? Ashe dai kan batun nan ne na dokar zaɓe, musamman batun amfani da hanyar na'ura wajen aika sakamakon zaɓe daga rumfunan zaɓe zuwa hedikwatar hukumar zaɓe ta ƙasa. Ko dai a wannan martani da Muhammad Awal Shirif ya yi, ya ce ko a yi ko kada a yi, manuniya za ta nuna sakamakon zaɓen Najeriya na shekarar 2027.
Wannan dokar, ko ku yarda da ita ko kar ku yarda da ita, in Allah ya yarda ba za ku koma kujerunku ba. Da yawan ku, in Allah ya yarda. Ya ce wai wanda suka ce eh shikenan sun yi samu rinjaye, yanzu sun passing ɗin dokar, ya zama doka, yanzu za a yi zaɓe ba wannan BVAS, ba electronic transmission, kuma wanda aka kama yana siyan ƙuri'a ba za a mai wani hukunci ba. Sun ci mana amana, sun zalunce mu. A cikin majalisar aka samu wasu masu ƙoƙari suka taru daga jam'iyyun adawa, suka ce su ba su yarda ba, suka ringa faɗa suna "APC ole, APC ole" a majalisa. To mu kuma za mu yi surutun mu, za ko mu ci gaba da addu'a.
To shi ma dai shugaban ƙasar Najeriya mai cikakken iko Bola Ahmed Tinubu na ganin cewa ya amfani da rubutaccen sakamakon zaɓe shi ma yin haka daidai ne.
Given to you manually. Ballots are subsequently counted manually, sorted and counted manually. It's just the arithmetic accuracy that is entered into from EC8A.
Gabanin wannan ma dai an hango 'yan adawa irin su Peter Obi na sahun gaba-gaba wajen yin zanga-zangar ƙin amincewa da wannan tsari na amfani da rubuta sakamakon zaɓe daga rumfar zaɓe.
We have suffered the danger. That's what we have suffered before. We don't want any glitch again. Yes, glitch is finished. We want things to come back to glitch. No more glitch. No more glitch.
Babban abin tambaya a nan shine, idan akwai shakku ga tsarin amfani da na'ura, me yasa babu irin wannan shakku a harajin da gwamnatin take zautarewa 'yan Najeriya? Ai da shi ma sai a amfani da manual ɗin. To idan dai wannan ne karan farko da kake ziyartar shafinmu, za ka iya tabbatar da kasancewar samun update na dukkanin shirye-shiryenmu ta hanyar following da ma subscribing domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. A biyo bayan yadda 'yan Najeriya da dama suka yi zanga-zanga ƙin amincewa da sabuwar dokar zaɓen da aka rattaba mu hannu, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rattaba mu hannu kuma ta zama doka a majalisar dokokin tarayyar Najeriya, na yin amfani da takarda da biro wurin bayyana sakamako. A lokacin da ake tattauna gyaran dokar zaɓe a majalisar dokokin Najeriya, an samu muhawara mai zafi tsakanin 'yan majalisar. Babban abin da ya jawo wannan saɓani shine batun ko ya kamata a wajabta wa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC aika sakamakon zaɓe ta hanyar na'ura kai tsaye daga rumfar zaɓe, inda wasu 'yan majalisa sun nuna cewa wajabta hakan zai taimaka matuƙa wajen rage zargin maguɗi tare da ƙara bayyana gaskiya tsarin zaɓe. Sai dai wasu sun nuna adawa da wajabta wannan tsari, suna masu nuna damuwa kan yiwuwar matsalolin sadarwa da sauran ƙalubale na kimiyya da fasaha a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. A tsarin da ake so a amfani da shi dai a yanzu shine ana tattara sakamakon zaɓe ne a rubuce akan takardar nan da aka fi sani da EC8A a kowace rumfar zaɓe. Bayan haka jami'an zaɓe kan ɗauki waɗannan sakamakon zuwa cibiyoyin tattara sakamako domin haɗawa da sanar da sakamakon ƙarshe. Masana da dama dai sun bayyana cewa wani tsari na hannu yana iya buɗe ƙofa ga kurakurai ko kuma sauya bayanai, musamman ma idan aka samu tsaiko ko kuma rashin kulawa ta musamman. Saboda haka amfani da hanyar na'ura wajen aika sakamakon zaɓe kai tsaye zai rage irin waɗannan matsaloli da ake fuskanta. Duk da muhawarar da aka yi, dokar da aka amince da ita dai bata ba da damar amfani da hanyar na'ura wajen aika sakamakon zaɓe ba, sai dai dokar kuma bata wajabta hakan ba. Wannan na nufin cewa hukumar zaɓe na da zaɓin amfani da hanyar na'ura, amma ba dole ba ne ta yi hakan a kowane irin hali ba.
Wannan matsaya ta jawo muhawara tsakanin 'yan majalisar Najeriya, musamman ma waɗanda ke ganin wajabta amfani da fasahar zamani zai ƙara tabbatar da gaskiya a zaɓen da za a gudana. A nasa jawabi bayan sanya hannu ga dokar, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana matsayarsa kan amfani da fasaha wajen aika sakamakon zaɓe.
No matter how good a system is, it's managed by the people, promoted by the people, and the result is finalized by the people. For final results, you are not going to be talking to the computer, you are going to be talking to human beings who will announce the final results. Maybe Nigeria should question our broadband capability. How technically are we today? How technically will we be tomorrow to answer the call of
Sai dai wannan matsaya ta ci gaba da jawo tambayoyi daga masana daban-daban da ma masu bibiyar harkokin dimokuraɗiyya. Wasu na ganin cewa rashin wajabta amfani da hanyar na'ura na iya barin damar ci gaba da amfani da tsohon tsari, wanda a wasu lokuta yakan kasance abin cece-kuce. Haka kuma suna nuna cewa idan aka bar amfani da fasahar zamani a matsayin zaɓi kawai, hakan na iya haifar da rashin daidaito. A gefe guda kuwa, masu goyon bayan wannan matsayi na cewa akwai buƙatar la'akari da yanayin sadarwa a sassa daban-daban na faɗin ƙasar nan domin tabbatar da cewa tsarin zai iya aiki yadda ya kamata. Akwai ƙasashe da dama da suke amfani da fasahar zamani domin inganta harkokin zaɓen su. Masana sun bayyana cewa fasaha na iya taimakawa wajen rage kurakurai da kuma ƙara saurin sanar da sakamakon zaɓe. Sai dai kuma masanan na jaddada cewa ingancin tsari na dogara ne da yadda aka tsara shi da kuma yadda aka aiwatar da shi. Batun amfani da na'ura wajen aika sakamakon zaɓe na ci gaba da kasancewa muhimmin batu a Najeriya. Abin da ke gaba dai shine yadda za a tabbatar da cewa duk wani tsari da aka yi amfani da shi yana ƙarfafa gaskiya, yana kuma tabbatar da amincewar jama'a da kuma sakamakon zaɓe mai inganci. Ku ci gaba kasancewa tare da mu domin samun sahihan bayanai da kuma bincike kan muhimman al'amuran da suke shafi demokradiyyar Najeriya da ma siyasa yau da kullum. Mun gode da lokacin ku, da fatar za ku yi mana subscribing domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.